إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya Allah. Kafin gabatar da nasiha, akwai dan tallafi da ya sake shigowa ɓangaren waɗannan bayan Allah marayu da muke ƙoƙara ya musu ɗinki. Akwai Injiniya Aminu, shi ma makwacin masallaci, ya ba da 10,000. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sa masa cikin mizani, Allah ya biya buƙata, ya shirya masa da zuriya. Sannan akwai wani bawan Allah da ya ba da 15,000, mun manta ba mu ambata ba, kuma ya roƙi a yi ma iyayensa addu'a. To muna fatan Allah ya karɓa, Allah subhanahu wa ta'ala ya biya wa waɗannan iyaye nasa bukatunsu. Idan suna raye, to Allah ya raba su lafiya. Idan kuma ba sa tare, to Allah ya musu gafara, Allah ya musu rahama, Allah ya daga darajar su. Allah ya biya shi da abin da ya mana, ya bayar ta hannun maharazu. Allah ya saka da alkhairi. To bayan wannan, gashi Allah ya sake sa mun ga wayewar garin yau, rana ta 16 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shekara 1447. Muna ƙara godiya Allah da ni'imarsa da ƙaddarawarsa, ya ƙaddara muka tashi muka wayi gari a cikin wannan rana. Allah ta'ala ya karɓa mana ayyukanmu, ya kuma datar da mu cikin dukkanin ayyukan alkhairi da muke gabatarwa. Allah ya sa mana da rabon daga nan har ƙarshe. To yayin wa nasiha ba ta ƙarewa, a yi ta faɗa, a yi ta faɗa, kullum ba a rasa abin faɗa ɗin, tare da cewar a duka ba ya nufin cewar baka sani ba, illa iyaka dai ana ƙara tunatar da juna ne, ga kaza ga kaza, ga alheri kar ka bari ya shuɗe kai baka mora ba, ga illa ga haɗari. To saboda haka ana ankarar da kai domin ka kauce masa. Wani sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana mamakin yanda duk sanda aka zauna a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce to shi sharri yake ta tambaya akai, ya sharri kaza yake, ya sharri kaza yake. Aka tambaye shi me yasa, ya ce tsoron kada ya afka masa. To kuma wannan abun haka ya kamata, kada ka ga bala'i, ka ga illa, ka ga haɗari, musamman kan abin da ya shafi addini, to ka yi taka tsantsan, ka yi hattara, musamman abin da ma shafi azumi, ibada mai girma, ibada da Allah ya wajabta mana ita, to ya kamata ka yi taka tsantsan. In muka yi dubi da yawa, mun tunatar da juna abubuwan da ke kewaye da haɗarin nan da kada mutum ya je afka, kamar ƙarya, kamar giba da sauran abubuwa na haɗari wanda yake ga sunan suna rusa ladan azumin, sai mutum ya tashi a tutar babu. Da haka muna ƙara jan hankali da yin taka tsantsan, da fatan dacewa a wajen Allah, Allah ya karɓa mana. To yana da kyau mu ƙara fahimtar wasu abubuwa masu muhimmanci sosai, duba da kwanan nan insha Allah kun ga za a zo a shiga ƙarin ibadu, a ƙarfafe su, musamman abin da ya shafi fita tahajjudin nan da ake yi. To ba wai bayani zan yi akan tahajjud din ba, amma dai ina so ne magana ne akan dukkanin abubuwanmu na ibada wanda za su ɗauki hankali, wanda zai sa mutane har su fahimci cewar kana yi ne saboda riya, ko kuma kai a cikin zuciyarka kana yi domin riya, ko karatutukan alƙur'anin nan da yanzu lokacin karatun ƙur'anin ne, to amma kaga cewar mutum yana yi yana neman yabon mutane, ko kaga ana ta yin wannan tarawihi, amma an kafa liman kyamara, saboda haka yana ta zubo ƙira'a. To kuma wannan sai ya zamanto kamar wani abu na yaɗawa da sauransu. To in abin da nake dai magana, mai hattara dai, bi taka zanzan. Za ka karanta alƙur'anin ka kai saboda Allah, kai domin Allah, saboda ka samu lada a wajen Allah. Amma kai saboda burgewa, ko don wata burga, ko don a yaba, ko don a gani, to iya ladan kenan ba. Saboda haka mutum bayi da wata makoma da ta wuce wannan. To haka idan ma tsayuwar sallah ce, in ka yi ta ba da kyakkyawan niyya ba, to hasara ce. To haka wannan tahajjud din da za a zo a fita, da abin da ya shafi sadakoki duk da ake ta yi. Abin da nake kira gare mu dai, mai hattara, saboda kada ya zama na cewar wallahi abubuwan su zama haba'an mansura, kawai yanda ka san kura mai watsewa nan da nan. Saboda haka kawai hasara, hasara. To kada mu yadda mai wannan. Shi Allah umartar da ya mana, ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa. Cewa umarce su sai don su bauta ma Allah suna masu tsarkake addini gare shi, suna masu karkata daga dukkanin wani addini su watsi da shi, saboda haka su kama addinin Allah. Don haka wannan aya ta nuna cewar kada mutum ya yadda ya yi wani abu domin riya. Ma'ana ana maganar a samu ikhlasi a cikin ibada, ya zama na cewar ibadan nan ta kasance zuwa ga Allah ake yin ta, ana kaɗaita Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ana yawa sauran addinai bore bore, ma'ana ana karkatowa ko ana bauɗe wasu dukkanin waɗancan addinan gaba ɗayansu in banda addinin musulunci, shi shi kaɗai sai shi kasa a gaba. To kuma ya zama mutane kun ga kamar yadda Allah ya faɗa wa qimus sala, suna masu tsayar da sallah al-maktuba, wannan salloli guda biyar ya zama suna yin tafiya awqatiha a cikin lokacinta. Wa yu'tu zakka, kuma suna ba da zakka akan mahallanta ita ma, kada ya zama na cewar an bauɗe kuma ba don wannan riyar ka zo shikenan kana ta ka tara mutane, ka sa layi ana ta kokuwa da sauransu, bayan ga hanyoyi nan da yawa wanda za ka taimaki mutane. Wani bawan Allah da ake bani labarinsa, shi yawo yake yi, mai kuɗi ne, mai arziki, amma zai yi shiga ba irin mata masu kuɗi ba. Saboda haka sai ya hau mashin ko wani abu da zai ɓadda sawu, da ya tarar da mai ƙaramar sana'a, to sai ya tsaya a wurinsa, su tattauna da shi, ya ɗauki sunansa, shi kenan ya tafi. Wannan kafin ya yi zakka. Don haka da adireshinka da sunanka yana hannunsa, kuma baka san me zai baka ba, ko babu wanda ya san me zai baka. Da haka idan ranar zakka ta yi, to zai zo ya same ka. In kuma ya ɗauki lambar waya, zai maka waya, zo ga abin da Allah ya baka, shi kenan kai tafiya ka. Shi bai tara ba, ba a yi wannan layin ba, ba turere ne ya babu komai, babu duniya ta san ga abin da ake yi. To kun ga wannan ai ya kyautata, kuma haka ya kamata duk masu arziki ya zama na cewar wannan turere ne wallahi ba ta cewa burgewa da nuna cewar kana yin zakka ba, ko ka zo ka tara mutane a gindin ofishinka, saboda haka duk a ce alhaji ne yake yin zakka yau, ka sani. A ku ɓoye, ku ɓoye. In kun ɓoye ɗin nan, wannan ɓoyewar to ba za ta sa ku dinga samun irin wannan jin wani abu a cikin zukatanku ba. Don haka wajibi ne lallai mai hattara, wallahi mai taka tsantsan. In ba haka ba, wallahi a tudda ba za mu samu. Yanzu kamar yadda Allah ya faɗa, la tubdilu sadaqatukum bil manni wal adha, kada ku dinga lalata sadakokinku kuna rusa su ta hanyar gori da kuma cutarwa. Kallazi yunfiqu malahu ri'a nas, Allah da kansa ya ce kamar waɗanda suke ciyarwa, suke ciyar da dukiyarsu saboda ganin idan mutane, mutane su shaida. A zo a ce yana kunu, yana abinci, yana rabawa, yana kosai, yana kaza. To wannan kada ya zama da cewar zuciyarka ta karkata zuwa ga wannan burgewar kake nema, mutane na ta faɗa, ai mai yi ne, mai yi ne, mai yi ne. A'a, to kai hattara. Na farko, kada ka bari a cikin sha'anin sadaka ya zama na akwai gori, kai mu ne masu yin nan, idan babu mu ma wa zai muku, ba lokaci kaza ma an yi kaza ma, a'a, ba sai kai wannan ba. Ba kuma baƙaƙen maganganu ko cin mutunci ko zagi ko fafara da sauransu kan saboda ta bayar. To kuma haka riya, kada mu bari Riya ta shiga cikin irin waɗannan abubuwan, domin babu kyau. Riyan nan haɗari ne da ta, riyan nan tana da illa, riyan nan tana da tashin hankali. Allah yana gaya mana a cikin hadithul qudsi: "Ana aghna shuraka an shirk", ni na wadatu da yin shirka daga wanda yake yin wannan shirkar. Allah ya riga ya wadata da wannan. Don haka idan ya zama na cewar aka je gaban Allah, kana da tunanin ka yi ayyuka masu yawa kuma kana son Ubangiji subhanahu wata'ala ai ya maka sakayya ko kuma ya baka lada dangane da irin wannan ayyuka da aka yi, to shi Allah ya riga ya gama wadatuwa daga wannan aikin da ka riga kai. Shi yasa ya ce man menene man amila amalan asharaka fihi ma ghairi taraktuhu wa shirkahu. Duk wanda ya aikata wani aiki sai ya tarayya a cikinsa da ni, wato ma'ana ya tara ni da wani a cikin wannan ibada, to saboda haka taraktuhu wa shirkahu, sai in bashi da wannan shirkar tasa. Tun da ya ɗauko tarayyar, to je wajen tarayyar ya masa abin da zai masa. To ina mutumin da yake ta kansa ranar shi ma yafirru mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani, kowa yana ta kansa mala. Mutum ya ga mahaifinsa ya gudu, mahaifi ya ga ɗa ya gudu, mutum ya ga matarsa ya gudu, mace ta ga mijinta ta tsere. Saboda me? Ba wani tausayi, ba wani yanzu ka zo kai min abin nan daɗin baki, ban san ka ba, yi ta kanka tukunna, ni ma ne ta kaina, in na haye na lalube ka, in ban haye ba kuma to saboda haka nafsi nafsi. To kun ga mutumin da ya irin wannan, kun ga ya kama kafar wala, domin ya kama abin da ba zai masa amfani ran alkiyama ba, saboda ya riga ya barar da aikin. To shi kuma Allah babu ruwansa da kai, kai ka sa rai, ka yi kamun kafa, ka biyo ta haka, to shi kuma Allah baya masa wannan ka kamo kafar wani a wajen tarayya da shi. A in kamun kafa ne, akwai hanyoyin da ake bi na kamun kafa. Sadakar ka ce ka yi, to shi kenan, kana fatan wannan sadaka da kai ko kuma ayyuka na alheri da kai, to Allah dube ka, saboda haka ya biya maka duk bukatunka na abin da kake so. Wannan ya sha bamban. To amma yanzu ka tafi wajen bautar Allah ka ce sai ka yi wani, ka biyo ta hanya, sannan wannan hanyar ta sada ka zuwa ga Allah, to tarayya ce. Don kuka riga kuskura kai wannan tarayya, saboda haka shikenan ka samu matsala. To kun ga shirka dai, wallahi sai mun yi taka tsantsan da ita. Can inda Allah ma yake magana a nisa, in menene, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Sai Allah ya ce wa idza qamu ila salati, sai ya ce qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Su munafikai saboda haka suna ha'intar Allah Tabaraka wa ta'ala. To Allah ya shirya musu sakamakon da zai musu. Za a zo ran alkiyama, su ma a wannan ranar akwai haske da za a ba muminai. Idan aka ba muminai wannan hasken, su muminai za su wuce kansu ratsi da haskensu. To su kuma munafikai su ma za a ba su hasken, amma daga ba sai a bushe ta. Da haka wannan shine wa huwa khadi'uhum. Su ma sai an danka musu, gashi yanzu suna ganin kamar a lafiya lau, mu ma da mu da muminai ai mun haye. To kawai daga nan kuma shikenan sai a bushe wannan hasken, sai su ga babu. Asara ta tabbata wannan ranar kenan. To wa idza qamu ila sala, duk sanda suka tashi za su yi sallah, qamu kusala, cikin kasala, cikin rauni, cikin rashin baya so, a haka zai fama. To ƙarshe ma dai sai Allah ya ce yura'unan nas. Wannan sallar da suke yi kawai suna ne dan ganin mutane, mutane su gansu. Muna sallah tare da shi, ai koyaushe tare da shi ake sallah na, ai masa saboda sallar, ai a je jana'izarsa saboda sallah, ai kaza saboda sallah. To kun ga me ka haka? Yura'unan nas. Kana yi saboda kawai idan mutane, kawai a ganka, to an ganka. Tunda an ganka, ladanka ya ƙare, ko kuma ladan yana nan wajen hannun su waɗanda kai dan ka burge sun da ka tashi kai sallah saboda su. To ɗabi'ar su kuma dama irin wannan shine Allah ya ce wala zikruna Allah illa qalila, ba sa ambatan Allah sai dan ambato kankani, dan abin da suke yi bai taka kara ya karya ba. To na menene? Ku ambaci Allah ambato, ya ce mai yawan gaske, ambato mai yawa, ba ma ɗan kaɗan ba. Ya zama na ko da yaushe, dare da safiya, kana kwance, kana kishin gidan, kana tsaye, kana ina ne, Saboda haka a tafi abin hawa, a ƙasa, to kai dai ambaci Allah, ita ambatan Allah, ita ambatan Allah. Wannan ce hanyar da za ta yi ta raba ka da haɗuwa da shaidan, saboda kana ta fafararsa, yana ta kauce maka. To kaga za ka samu in Allah yadda ka yi abin da zai amfane ka, shi kuma ka karya lagwansa kuma ka fafare shi, ba zai samu dama a kanka ba. In ba haka ba, za ka yi ta abubuwan da kake yi, mu'amalar ka za ta zamanto gaba ɗaya da shaidanci a ciki. To daga nan kaga sai ka ta samu illa. Amma kana ambata Allah, bayan da za a yi shaidan ya ce zai makale maka, dan ka riga ka fi ƙarfinsa kuma ka riga ka gama masa illa. Shi baya son ambaci Allah, shi abin da yake so kawai wannan wake-waken da shirme da za a zo mutum ya ta yi sai ta ɗaukar hankalinsa. Kuma wanda zai zo gashi yana azumi, amma wannan kiɗe-kiɗen ya sa wannan airface ɗin nan a cikin kunnuwa mala gaba ɗaya, kawai in banda kiɗa da shirme ba abin da yake yi. Kun ga wannan ya samu matsala ƙwarai da gaske. An ce a ji Alƙur'ani, shi ya zo yana jin kiɗa. Ka ji tafsiri, ka zo kana jin kiɗa. Ka ji tunatarwa ko wa'azantarwa, kuma ka zo kana jin kiɗa. To wannan ba zai baka wani amfani ba, saboda haka sai dai hasara. Muna fatan Allah ya kare mai kiyaye mu. Akwai wani hadisi wanda yake yana daga cikin hadisi mai ban tsoro, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan waɗanda farko za a fare musu hisabi ran alkiyaman nan, wanda ɗaya daga cikinsu wannan ne, wato mai arziki ne, mawadaci ne, mai kuɗi. Ɗaya kuma ya fita yaƙi, ya je filin daga, saboda haka aka buga da shi, ya yi shahada a filin daga. Ɗaya kuma mai ilimi ne, saboda haka ya karanci Alƙur'ani. To waɗannan mutanen guda uku duk za a zo da su, amma fa duk wuta za su tafi. Za su tafi wuta ne a dalilin saboda sun yi wannan ibadar duk da suke magana ba dan Allah ba. Saboda Allah shi yake ganin zukatan, kuma shi ya san me ake yi. Wannan mai arziki ko kuma abin nan mawadaci, to za a yi magana a kawo shi ran alkiyama, yaya, ina nemar da Allah ya maka? Iya santa kuma ya tabbatar da ita. To amma yana maganar fa ya bayar, ya ciyar, ya baza hannaye, wannan ya bunan, wannan ya bunan, wannan ni'imar, saboda haka shikenan ta shiga ko ina, ciyarwa ce, ya Allah, don mun riga mun yi. Amma za a ce kazzabta, ƙarya kake yi, ka yi ne saboda kai a ambata ko a faɗa ko a yi magana a ce kai jawadan ne, ai mai kyauta ne kai. To fa ƙarƙila, to ba an riga an faɗa ba. Daga nan ne sai ya yi umarni kawai a danna fuskar samala a cikin wuta. To kun ga me ya ja masa wannan? Riya. Riya ce ta ja. Yi ba dan Allah ba, yi saboda burga da burgewa. To saboda haka ya burge ɗan, to ba shikenan ba, iya magana kenan. To sannan shi kansa wanda ya shahada, ya je filin daga an kafsa da shi, saboda haka shi kenan shi ma kan wannan ni'imar da Allah ya masa, to za a tambaye shi, yaya ita wannan ni'ima, me ya yi da ita? Zai ce ai ya Ubangiji, qatalta fika, na yaƙi saboda kai har sai da na yi shahada. A nan shi ma za a ce kazzabta, ƙarya kake, kai dai ka yi ne saboda a ce da kai jarumi ne, ka zama jarumi kuma ka yi yaƙi, saboda haka ka yi wannan. To sannan sai ya umarni shi ma a danna shi a wuta. To me ya ja masa wannan? Riya. Amma da ya tsarkake zuciyarsa, ya yi saboda Allah, to kun ga ba zai samu kansa cikin wannan yanayin ba. To shi kuma na uku shine wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba shi ilimi, ya ba shi Alƙur'ani. Shaye ya Ubangiji, na samu ilimi sannan kuma na ilmantar, saboda haka na yi wannan ni'ima da ka bani, na san da ita. To me ka aikata da ita? Shaye na karantar, ko ina an ji ni, ko ina sauti na, babu inda bai shiga ba, saboda haka yana ta yi, na yi karatun Alƙur'ani saboda kai. To shi ma za a ce ƙarya kake yi, ƙarya ne, ka yi ne ta'allamta li qala aliman alimun, ai ka yi ne saboda kai wani a ce malami ne, malami ne, ai akwai karatu Allah ya bashi. To kuma sannan wa qira'atul Qur'an, na karanta Alqur'ani Alqur'ani. A'a, to ya ce to ai wannan karatun alqur'ani da kai kai ne dan a ce huwa qari, ai dan kai mai ilimi ne, ai makaranci ne. To fa kila ba riga an faɗa ba. To daga nan kawai sai ya umarni shi ma a tankaɗe fuskarsa, saboda haka shi kenan sai cikin wuta, Allah kiyaye. To dukkan waɗannan zuban guda uku babu abin da ya ja musu wannan musibar wallahi sai riya. Don haka ku kiyaye aikin da zai sa aikin ku ya zamanto aikin banza, aikin da bai da amfani, aikin baban giwa. Duk abin da za ka yi to ka ririta, ya zama da cewa alhadar kana yi idan ka kar kana lura. Farko tukun na duba niyyarka, wannan niyyar wacce ce, me ka yunƙura a kanta, me ka kulla da ita. Idan ka kulla cewar yanzu ibada za ka yi tsakaninka da Allah, to ka yi dace. Amma kana jin ka kullo ta za ta tafi yawo da kai, shi ni ma dai bari a yi da ni, ni ma bari a san ina yi, wallahi ka samu matsala daga nan. Saboda haka a nan ne aikin banzan zai tabbata. To kar ka yi aikin banza, kar ka yi aikin baban giwa kamar yadda Bahaushe yake faɗa. Da abin da za ka yi ka nemi abin da yake mai amfani. Shi yasa kamar da baya na faɗa mana, kada mutum ya tozartar da lokacinsa. Ka zo ka dage ka yi abin da ka yi, amma kuma kawai ka yi hasara. Kai baka mori lokacin ba, kai baka kwanta ka huta ba, kai baka ci kayanka ba, ka bayar ɗin to amma kuma ka yi babu lada, ba lada. Wannan sai wannan burgewar. Wannan burgewar aikin banza ce. A duniyan ma ba za ta yi maka amfani ba. Saboda in ka zo ɗin ma ana cewa kai wani ba dama, wani ba dama, wani ba dama. To kuma yau na menene iyakar zancen kenan na minti ɗaya ne ko kuma na 'yan sakanni. To daga nan fa ya riga ya wuce. To wace burgiya ce kuma? Wani sakamako ka samu tunda wannan abun ba dawowa zai ba? To kawai dai iya kalma ce, to kuma an riga an faɗe ta shikenan. To ka gani lahira kuma da kake sa zato, to ko kake da tabbas ka yi a tunaninka, to baka da komai. To kun ga hasara 10 da 20, babu duniya babu lahira. Kun ga wajibi ne mutum ya hattara, aiki mai aiki, kuma mu dage mu ƙara aiki, mu yunƙura ɗan abin da ya rage ɗin nan na kwanakin nan. Saboda haka kowa ya ƙara zuba iya zuba ƙoƙarinsa, kowa ya himma gwargwadon iyakar iyawarsa. Ka yi ka baza, ka yi ta tayi, ka yi ta tayi, ka yi ta tayi, kar mu gajiya, kada mai rauni, kada mu kasala, mu ga cewar lalle lalle Allah ya taimake mu da batun maganar daren Lailatul Qadar da sauran abubuwa na ibada duk da za a yi. Saboda haka ka daddage kai ma, kowa in ka ji wani an ce ba banza ba aka ji wani. Saboda haka rago kuma ba zai suna ba a inda duk ka ji ana fafatawa. Saboda haka shiga fafata da kai, fuskar ka kai ma ta fito, amma kawai ita ka tsantsan da abin da muka yi bayani na abin da ya shafi wannan illar da batun maganar abin nan riya. To kar kai saboda idan wani, amma dai aiki aiki tukuru. Allah muke roƙo ya taimake mu, ya datar da mu, ya ƙarfafe mu, ya sa muna da rabon. Allah ya ƙarfafa mana zukatanmu wajen samun yin abin da ya kamata. Kuma da roƙon Allah ya ba mu ladan da yake bayarwa, ya sanya mu cikin waɗanda zai ‘yantar, ya sanya mu cikin waɗanda zai wa gafara, ya sa mu cikin waɗanda zai wa rahama, ya ba mu dukkanin wani alkhairi da yake cikin wannan wata mai falala, ya biya bukatunmu ga baki ɗayanmu, musamman kuma waɗanda suke ta hidiman nan, sun tallafa maraya, sun tallafa wa mabukata, sun tallafa wa masallaci, sun yi kaza, sun yi kaza. To Allah ka tallafa musu, Allah ka dubi bayan su, Allah ka cika musu burin su. Allah ga ƙasar mu ka bata lafiya da zama lafiya, ga jihar mu ya Ubangiji ka ƙara arzikinta, ka ƙara burin ƙasashe, shugabannin mu kai riko da hannayensu zuwa ga abin da yake na alkhairi. Hidima, duk mai hidima Allah ka hidimta masa, duk mai ƙoƙarin sanya mana farin ciki shi ma Allah ka sa masa farin ciki. Allah ka raba mu da kiyayya da gaba da hasada. Allah kar ka bari mu kowa, mu kuma ka tsare mu daga sharrin kowa. Unguwar mu ka ƙara mata albarka da ɗaukaka, ka tsare ta. Yayin mu ka shirya da su zuwa ga tafarki na alkhairi. Ya Ubangiji Allah, marasa lafiya ka ba su lafiya, masu lafiya ƙara musu lafiya. Magabatan mu, iya mu, malaman mu, sauran al'umman mu ka gafarta musu. Mu da muka rage da mu da suka tara mu cikin wato alkhairi.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.